Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke gabatar muku da sabon labarinmu mai cike da zazzafar soyayya, tausayi da kuma abin dariya da kuma darasi na rayuwa mai suna Biyu Babu, Samu da Rashi. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ƙarar ringing ɗin wayar Hajiya Kaltum ne ke ta ruri a katafaren falo, can ta miƙa hannu ta ɗauka. Kafin ta duba, tuni wayar ta ƙara katsewa. Wani kiran ne ya shigo. "Hello Hajiya, ina kika shiga ne? Ina ta kiran ki amma kin yi shiru." "Sister, wallahi bacci ne ya ɗauke ni." "To Hajiya, maza ki taho, ga Dr. Lamin ya iso. Just be fast because kin san abin nasa sa'a ne, zuwansa kenan, yanzu ya dawo daga US. Ina Safna?" Hajiya Kaltum ta ce, "Tana ɗaki, bari na taso ta, ga mu nan yanzu yanzun nan insha Allahu." Nan da nan Hajiya Kaltum ta hau upstairs, kai tsaye ta shiga ɗakin Safna. "Safna, tashi maza, tashi maza maza, yanzu aka kira ni an ce mu je, ga dakta nan." Shikenan ta tashi ta miƙe take cewa, "Daktan da zai miki CS ne ya zo." Nan da nan Safna na farin ciki ta shiga toilet ta yi wanka da alwala, ta saka abaya ta sauko ƙasa. Hajiya Kaltum ita ma nan ta ɗan yi murmushi ta ce, "My dear kenan, Allah ya sa a yi a sa'a. Sannan ki kwantar da hankalinki, insha Allahu wannan karan ba za mu yi losing ɗin baby ɗinmu ba." Safna da jikinta ya yi sanyi ta ce, "Amin antina." Sallamar da aka yi ne ta sa duka suka jiyo. Aka ce, "Hajiya, na gama, za ku iya fitowa." "Yauwa Ali, ga mu nan yanzun nan za mu fito." Ya ɗauki jakarsu ya gaba da ita. Nan da nan ta ɗauka su ma suka fita harabar gidan. Hajiya Kaltum ta kira Alhaji Sadam. Ta sanar da shi komai, ya yi wa Safna fatan alkhairi. Suna isa asibitin, Dr. Hanan ta yi wa wasu nurses magana da su gyara Safna, za a shiga da ita tiyata. Daga bisani Dr. Lamin, wanda ya gama duba fayil ɗin Safna, nan ya nufo gurin. Dr. Hanan, "Yawwa oga, mu je ba tare da wani wasting time ba." Dr. Hanan ta bi shi suka fita. An yi nasarar aiki sosai, don kuwa an ciro wa Safna babynta mace. Murna a gun Dr. Hanan ba a cewa komai. "Kai, alhamdulillahi," in ji Dr. Lamin. "Congratulations. Dakta, yau mun yi jika." Ɗagowar da zai yi sai ya ga Dr. Hanan idonta ya fara cikowa da hawaye. "Inna lillahi, what happened? Dr. Hanan, me yake faruwa ne?" Dr. Hanan ta miƙa masa bebin ta ce, "Dakta, kamar fa numfashinta yana yin ƙasa ne." Nan da nan hankalinsu ya tashi. Dr. Lamin ya ce, "Maza ki kai ta nursery. Da doctor da suke can za su kula da ita sosai. The doctor will take care of her because it's not a big problem. Ni kuma zan koma gurin Safna." Immediate Dr. Hanan ta iso nursery, doctor suka yo kan bebin, amma ina. Dr. Hanan kuka take tana, "Please help my daughter. Help my daughter Illo," tana ta ƙara nanata musu, "Oh God, help us." Tana kuka, doctor sun ɗin sun da suke wajen suna ta bata haƙuri. Suka fito da ita suka lulluɓe bebin. Hajiya Kaltum tana hango Dr. Hanan ta tashi da sauri ta ce, "Sister, lafiya? We lose our Safna or you lose our baby?" Dr. Hanan ta riƙe Hajiya Kaltum tana ƙara fashewa da kuka ta ce, "Baby girl, ai kuwa mun yi rashin baby girl." Hajiya Kaltum ta ƙara hugging ɗin sister tata. Suka yi ta kuka. Allah sarki Safna, haka Allah yake ƙaddara mata. Karo na uku kenan 'ya'yan nata suna zuwa kuma suna mutuwa. Dr. Hanan, Dr. Hanan, Dr. Hanan a razane suka jiyo riƙe da junansu. "Lafiya?" cewar Hajiya Kaltum. Irin wannan kira ko Ko baki ga irin halin da muke ciki ba ne za ki riƙa mana irin wannan kira? I'm sorry, cewar nursing ɗin. Wallahi daman yarinyar da take ƙarƙashin kulawar Dr. Hanan ce, ita ce ta fara labour kuma tana can. Ke sautin kai sai sautin tsawar da Hajiya Kaltum ta yi wa nursing ɗin ne ya sa ta razana. Walk out! Me amfanin ku? Go and serve her. Ku je ku kula da lafiyarta. Ita ‘yar uwata ba wanda za ta sake taimaka daga yanzu. Dr. Hanan ta yi ƙarfin hali ta ce, "My sister, just control your anger. Karima, go, I'm coming now." Karima ta ce, "Please doctor, I'm very sorry. Wallahi kuma ki yi sauri don wallahi yarinyar tana nan cikin wahala sosai wallahi. Wallahi yarinya labour ɗinta kuma mu ya riga ya fi ƙarfinmu. There will be a big problem." Dr. Hanan ta ce, "Okay. Ki haƙuri sister. A baya ke fa kike lallashi na, amma why yanzu kike kika kasa daurewa kike ɗaure fuska haka? Mu yi haƙuri kawai." Nan ma suka fasa wani kukan. Kan dai Hajiya Kaltum ta ɗago da sauri ta ce, "Sis, ya jikin Safina?" Dr. Hanan ta ce, "Da sauƙi, mu je mu ganta, amma sis, ta ya za mu gaya mata irin wannan rashin da aka tafka mata ta rasa bebinta kuwa?" Dakta ta ce, "Za mu ce mata bebin nata yana nursery ana ba shi kulawa. Daga baya idan ta ɗan warware sai mu gaya mata gaskiya. Amma ina zuwa." Nan da nan Dakta Hanan ta nufi sashen labour room. Tana zuwa ta ga Raihana a wani yanayi. Ta yi sa'a gurin ba ta kulawa sosai da dai taimakon sauran nurses ɗin da suke wajen. Allah ya sauke ta, ta samu twins da mace da namiji, amma ba ta hayyacinta. Nan da nan Dakta Hanan ta bar ta da nursing ɗinta da Karima suna kulawa da ita da bebin nata. Bayan ta rubuta musu wasu magunguna da allurai, ta ce a je a karɓo ta a sashen ba da magani, in ji ta. Maza a je a kawo, idan aka kawo a yi mata, insha Allahu komai zai zama lafiya kuma insha Allahu za ta samu sauƙi. Tana isowa ta ce, "Sis, ki daina kuka, nan ya isa, nan ya isa haka, Allah ya shirya, kuma kin ga ikon Allah. Kin ga ikon Allah, yarinyar da ake magana yanzu tana can tana labour, yanzu na je na karɓe ta. Na karɓi haihuwarta, wallahi ta samu yara 'yan biyu da mace da namiji, kuma wallahi lafiyayyu. Amma kin ga ita kuma ikon Allah, ita yarinyar da ƙyar za ta yi rai dan ta sha wahala, amma insha Allahu muna sa ran idan an gama mata wasu 'yan allurai, insha Allahu za ta farka." Nan da nan Hajiya Kaltum ta ɗago ta ce, "Allah, da gaske sis? Allah kenan mai yadda ya so kuma a sa'ar da ya so. To kun sanar da iyayenta? Kamata ya a ce ku sanar da iyayensa don su ji." Tab ijam. Dr. Hanan ai kuwa take gaya mata, "Wallahi ni ban san kowa nata ba, tunda na kaɗe ta nake tambayar ta iyayenta, amma ta ƙi faɗa min, sai kuka kawai take yi." Allah sarki, in ji Hajiya Kaltum ta ce, "Sis, mu je mu ganta. Safuna ita kuma Allah ya ƙara ba ta sauƙi." Suna fita suka ci karo da Dr. Lamin. Yana waya, ya yi musu nuni daga gun Safunan can su ƙarasa su wuce. Tana bacci. Hajiya Kaltum da Dr. Hanan sai ƙananan hawaye ke bin kuncinsu. "Sis, zo." Dr. Hanan ta ja Kaltum suka fita. Har yanzu Dr. Lamin yana waya. Ya nufi ofis ɗinsa can ya zauna. "Sister, mu je ki ga yarinyar nan kafin Dr. Lamin ya gama wayar nan. Da alama yanzu yanzu zai tafi. Wallahi sis, ina tausaya mata. Dole ne idan ta farka sai ta faɗa mana garinsu, don gaskiya kamata a ce da ta haifi ɗan biyun nan a ce mun san garinsa." Sun iso ɓangaren labour ɗin ne suka nufi gun Raihana. Kai tsaye sis ta ce, "La ilaha illallahu, daman Raihana kika kaɗe a motar taki dama. La ilaha illallahu. Raihana." Dr. Hanan ta ce, "Kin san ta ne?" "Sis, mai aiki na ce fa, na daɗe ina neman ta, iyayenta sun zo neman ta tun daga ƙauyensu har sun haƙura wallahi." Allah sarki Raihana, Allah ya baki lafiya. Ina son ki Raihana. Amma sis, waye ya yi mata cikin nan har ya sa bata faɗa muku ba ta ƙoƙarin guduwa? Dr. Hanan ta ce, Kin san halin yaran zamani, amma dai alhamdulillah, tunda kin san sun san garin su, tunda Hajiya Kaltum kin san garin su, tace insha Allahu za mu bi abin mu san ko ma menene ya faru. Of course, amma ina mamaki. Dr. Hanan ta ce, "I think na ga wata letter a bakin zaninta, bari mu buɗe ta mu gani. Lokacin da nake gyara mata jiki, kin san tana ta bleeding lokacin. Bari ki gani." Dr. Hanan ta nufi gefen gadon wanda Raihana take kai, ta ɗauko file ɗinta, ta ciro letter. Ta miƙawa Hajiya Kaltum, ta karɓa. Karɓar ta take da wuya ta ce, "What? Abbas ne? Impossible," take faɗa. Dr. Hanan ta ce, "Me kike nufi?" "Wallahi sis, wallahi sister, Abbas ne ya yi mata ciki. Tabbas wannan handwriting ɗinsa ne. Sannan ya yi mata warning akan ta bar gidan don baya son asirinsa ya tonu. Shi yasa ya gudu Malaysia, ya ce min wai zai je wani seminar ne. Wallahi bai isa ba, sai ya san ya ci zarafin Safina. Safana tana fama da wannan matsalar, ya kuma jefa ta a wata matsalar. Da shi da Raihanan, wallahi sun san gaba ɗayansu ba fin ƙarfina suka yi ba." Dr. Hanan ta ce, "Inna lillahi sis, da dukkan alamu raping ɗin ta yi, don yarinyar har yau a firgice take." Hajiya Kaltum ta fashe da kuka mai ciwo ta ce, "Tabbas tabbas dai Raihana tana da kamun kai, amma idan ya san wata, ai bai san wata ba. Sis, kin manta da ƙudurinmu akan Alhaji? To ai shi kenan, mu ga mafita nan mun samu." "Anti, dan Allah ruwa nake so." Sautin muryar Raihana ya saka su juyowa a tare. Dr. Hanan ta yi gunta da sauri ta ce, "Sannu Raihana, how do you feel now?" Raihana ta ɗan yamutse fuska ta ce, "Da sauƙi, ruwa zan sha." Hajiya Kaltum da ke bayanta ta miƙo mata, ta taimaka mata ta sha. Dr. Hanan ta ce, "Bari na kira Karima, bari na kira miki Karima ta duba ki, sannan ta baki abinci ki sha magani." Tana miƙewa ta riƙo hannunta ta ce, "Anti, ina yayana?" Kafin Dr. Hanan ta bata amsa, Hajiya Kaltum ta ja hannunta ta ce, "Sis, zo." Suna fita ta ce, "Wallahi sai mun ɗau fansa, kuma sai mun cika burinmu." Dr. Hanan ta ce, "Ta yaya, sister?" Hajiya Kaltum ta ce, "Ai kawai aika wa Safuna 'ya'yan za mu yi, ita kuma sai mu aika ta barzaku." Ai kuwa suka tafa. Dr. Hanan ta ce, "Shine daidai, kin ga ai zai girbi abin da ya shuka." Hajiya Kaltum ta ce, "Ita kuma Raihana daman iyayenta sun fidda rai, sun riga sun fidda rai da ita, kuma ma ya za ta yi da wayannan 'yan biyun haka?" "Ƙwarai kuwa," cewar Dr. Hanan, "amma yanzu na san yadda za mu yi don kar asirinmu ya tono." Nurse Karima ta ji komai, don lokacin ta nufo zuwa za ta ga Raihana ko ta farka ko bata farka ba. Ta laɓe tana jin ƙananan maganganu, cikin ikon Allah ya sa ta koma ba tare da sun ganta ba. Nan da nan ta nufi gun Raihana take cewa, ya jikin nata? Raihana take cewa jiki da sauƙi. Ta ce, "Ga tea, tashi ki samu ki sha." Karima ita dai a lokacin tana cike da abin al'ajabi da kuma tsoro na jin waɗannan maganganu da suke tattaunawa a waje. Dr. Hanan ta ce, "Haka za a yi, ya shi ya mafi komai sauƙi." Hajiya Kaltum ta ce, "To alhamdulillah." Suna shigowa Hajiya Kaltum ta ce, "Raihana, sannu sannu, kin jiya jikin naki? Yaranki suna nan lafiya, suna can, 'yan biyu ne ma, mace da namiji." Raihana wadda hawaye kawai take ta ce, "Anti, wallahi ta ƙarfi ya min, wallahi ba ni da laifi." Ta kuma fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Hajiya Kaltum ta ce, "To me yasa baki sanar da iyayenki ba, kuma kika ki faɗawa kowa? Eh?" Raihana ta ce, "Wallahi anti, idan babana ya ji tabbas kashe ni zai yi." Dr. Hanan ta ce, "Ya isa, ai nan ma shikenan ta isa na tunda kin samu kulawa, kuma zan ci gaba da taimaka miki, kin ji?" Raihana ta ce, "Na gode dukkaninku, Allah ya ba ku abin da kuke nema, kuma Allah ya saka muku da alkhairi." Karima ta biyo, akwai wasu, ta ce, "Karima, ki biyo ni, akwai wasu magunguna da zan baki."
Ki zo ki bata. Yanzu sai ki tashi ki biyo ni. To dakta, yanzu nan zan zo na karɓa. Suna fita suka yi hugging ɗin juna. Dr. Hanan ta ce, "Wait, Nurse Halima, come, come, follow me to my office." Hajiya, da gaske? Kai, masha Allah, cewar Alhaji Sadam. Lalle waɗannan yara za su sha tukwici. Alhamdulillah, bari na zo yanzu na gansu. Kin sanar da Daddy? Hajiya Kaltum ta ce, "A'a Alhaji, ai kai ka fi kowa cancanta da ka faɗa." Alhaji Sadam ya yi dariya irin tasa ta ƙasaita, sannan ya ce, "Duk tsufana amma har yanzu ana mai da ni ɗan lele." Hajiya ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai abin da ya kamata kenan Alhaji, don ba ni da kamar ka." Alhaji farin ciki ne ya ƙara baibaye shi. "Hello Daddy, ya kamata yau ɗin nan ka yi biza ka dawo Najeriya," cewar Alhaji Sadam. "Haba Abba, wallahi da saura." Alhaji Sadam ya ce, "Ba wani uzurinka da zan ɗauka, ina jiran ka." "Abba, Abba, kai fa ka saka ni tafiyar nan, yanzu kuma Abba ka ce na dawo yau?" Alhaji Sadam ya ce, "Yes." Ya kuma kashe wayar tasa don bai ma saurari ya ji abin da zai ce ba, ya kashe wayar yana dariya. "Yes, coming, doctor," Dr. Hanan ta faɗa. "Yawwa, ungo, ungo Karima. Ki je ki ba wa Raihana wannan drugs ɗin yanzun nan, sannan ki mata wannan allurar." Jikin Karima ya fara kyarma, zuciyarta na wani mugun harbawa, amma ta daure. Bata bari Dr. Hanan ta gane ta ba, ta fice da sauri. Nurse Karima ta jiyo a razane, ta rusuna ta ce, "Gani dakta." Na ce ki fita ne da zaki samu ki fita. To listen to me. Ki bi min ita a hankali. Kin san tunda na kawo ta nake kula da komai nata. Haka ne ko? Nurse Karima ta dake ta ce, "Haka ne dakta." "Yawwa Karima, to please be very careful." Nurse Halima ta yi wa Dr. Hanan abin da ta sa ta. Bayan ta biyo ta ofis, ta umarce ta da ta ɗauko twins ɗin da ta je ta ɗauko twins ɗin da ke labor room ta kai su special room, a cewar ta maman yaran ta rasu. Nurse Karima tana nufowa gadon Raihana ta ce, "Raihana." Sai kuka ita ma Raihanan ta fara. Suka ƙara fashewa da kuka. Ta ce, "Shikenan, na san yarana Allah ya karɓi abinsu." Ta ce, "Dama kuma haka Allah yake lamarinsa." Nan ta sake fashewa da kuka mai kiɗimewa. Nurse Karima ta ɗago ta ta ce, "Yaranki ba su mutu ba, amma ke da su sai dai a Darussalam." Wani irin wuntsulawa Raihana ta yi ta duro, kafin ta ce uffan, Nurse Karima ta danna mata wannan allurar. In minute ta yi ƙasa a silale. Daidai lokacin da Hanan ta shigo ta ce, "Good job, yanzu ki cike file ɗinta, sannan ki gyara ta, zan sa security su zo su kai ta mortuary." Karima wadda take ta zufa amma ta dake ta ce, "Alright, doctor." Dr. Hanan ta nufi Karima ta gyara ta. Raihana tana kuka kamar ‘yarta. "Wallahi dakta, kun zalunci yarinya, Allah ya saka miki Raihana. Basu baki ‘ya'yanki ba, basu barki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Faɗar ita wannan dakta, wato Karima. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata. Da fatan za ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan daddaɗan labarin namu domin jin abin da ya ƙunsa. Mun gode.